Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare wallafar Asminat Ziyan. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. Murmushin Rukayya ta yi sosai jin an tambaya mata tambayar da ke cizar mata zuciya. Cikin wani yanayi da ɗan adam baya iya fassarawa, Baba Hadiza ta ce, "Yana sashen Hajiya Sa'adatu." Bata ce ufan ba, ta fita cikin sassarfa ta bi sashen da take tsammanin nan ne. Falo uku ta wuce masu masifar girma, wanda saboda yanayin da take ciki bata ma iya gane fasalin su ba. Cik ta tsaya tare da sun koyar da kai ƙasa da sauri, domin ya haramta idan ta su sake tozali ga yadda ta same su suna cakwalkwala juna. Jin ba su fasa ba kuma ba a ce da ita kanzil ba yasa ta sha jinin jikinta akan cewa ba su ganta ba. A hankali ta ɗago da kanta, bakinta na furta "Assalamu alaikum" da dukkan ƙarfin da take da shi, domin a yadda ta lura ba su damu da ciwon yar uwarta ba tunda har suke iya wasa da dariya haka. Juyawa suka yi duka su biyu lokaci guda suka haɗe rai. Ɗan ƙasa ya yi mata wani nakasasshen kallo ya ce, "Ke ba gidajiyar ina ce da zaki shigo wa mutane ɗakin su na sunna?" Hawaye da bakinta tare suka buɗe suna kallon ɗan ƙasa cikin ruɗani. Kana ya ci gaba da cewa, "Ki fita kafin na saba miki wallahi. Wani irin dabbanci ne da gidadanci ne wannan eh?" Dariya Sa'adu ta yi da cewa, "Ai kai ne ka jawo kanka raini, da baka yi wa kanka kwashe-kwashe ba, da baka ga bacin rai ba." Cike da zautuwa ya ce, "In dai dan na aure ta ne ake min akuyanci to nasa." Bata bari ya karasa ba, da sauri ta ɗora yatsanta a labbansa ta ce, "Ba yanzu ba ɗan ƙasa, jira, akwai abin da nake jira alkawari na ya tabbata." Hannunta ya kama ya sumbata sannan ya ce, "Sai yadda kika ce." Hassana bakinta ta toshe da hannunta duka biyu, hawaye na layi a fuskarta. Kamar mai tsoron wani abin tsoro mai girma, haka ta dinga ja da baya-baya tana girgiza kai. Zuciyarta na harba jini, tana jin kalaman ɗan ƙasa na sukar ƙoƙon ranta. Da ƙyar ranta ya ce, "Namiji kenan, ba a bashi amanar ruhi, domin kuwa za a wayi baƙin dare da zai ci amana." Sai da suka haɗa baya da ƙofar ɗakin sannan ta juya da gudu, tana kai bakin ƙofar ɗakin Rukayya ta zube akan gwiwoyinta, ta ɗaura hannu a ka, da sauran ƙarfin da ya rage mata ta ce, "Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah me muka yi maka ne? Yaushe za mu bar kuka ne? Allah mun tuba, Allah mun yi imani da ƙaddara, Allah mun gode maka da wannan ni'ima taka." Baba Hadiza juyawa ta yi gefe tana share kwalla mai zafi saboda tausayin Hassana da ya kama ta. Rukayya kuwa na jiyo dukan abin da ke faruwa na kukan, sai dai ta fi son ta ji me ya samu ɗan ƙasa, don zuciyarta ta fara yi mata barazana da ihun wani abu ya same shi. Sai da Hassana ta yi kuka sosai na banuwa da ɗauke sautin murya sannan ta samu ta miƙe. Idanuwanta da fuskarta sun yi wani mugun ja mai sa wanda ya tozare da fuskar kuka. Zuciyarta kamar ta tsage ta miƙe tana gani uku uku. Ta yi kan gadon da Rukayya ke kwance, ta faɗa saman ruwan cikinta tare da sakin sabon kuka, tana kai hannu tana rage mata tururuwar idanta. A zuci kuma tana roƙon Ubangijin Isa da Musa ya ba su haƙuri mai kyau. Rukayya kuwa kukan zuci take yi mai masifaffen zafi da ƙunar rai, tambayoyi da dama take son furtawa amma ta kasa. Wani ciwo take ji yana mamaye ta akan rashin maganarta. Tsayin lokaci sannan Hassana ta miƙe ta ce, "Baba Hadiza, taimaka min ki goya min ‘yar uwata, ba zan bar ta a nan ba, na ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗaura min." Wani kuka zuciyar Rukayya ta saki, kasancewar kalamanta sun ƙara jefa ta waswasi. Kuma kwakwalwarta amo take da kar a tafi da ita a raba ta da mijinta. Ta yi alkawari duk rintsi da matsin rayuwa ba za ta bar shi ba. Dan an ga ta iya magana shine za a mata haka? Me yasa, me yasa haka? Me yasa ba a nemi izinin mijinta ba? Me yasa Allah ya tauye mata abu mai daraja ne, wato harshe? Ita da zuciyarta da ranta take wannan kalaman, babu mai ji balle ya saurare ta har ya bata amsa. Tana ji bata gani bata magana aka goya ta a bayan Hassana kamar yarinya. Hassana ta dubi Baba Hadiza a cikin rashin kuka ta ce, "Mun gode, Allah ya saka miki baba. Kuma daga yau ni da ‘yar uwata mun bar gidan nan har abada, ba za mu waiwayo shi ba."
Saboda rikicin kuka kasa magana Baba ta yi, yayin da ita kuma zuciyar Rukayya ta nemi fashewa saboda hargitsi da zafin da kanta ya ɗauka. Menene silar wannan tafiya? Ko dai mijinta ya rasu, ko kuma sakinta ya yi? La haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbi, ka yi min arzikin sanin abin da ya faru, ko da bana magana, Rabbi ka tsare min gaban mijina da bayansa, ba dan ina kowa ba sai dan laushi da zuciyata take da shi. Ya Allah, ka sa kar na ji mummunan abu akan mijina, ya Allah, ka sa na ji alkhairi akan sha'anin rayuwarsa. Haka suke tafiya zukatansu ɗinke da kunci, ga zafin rana mai tafasar da ruhi ana kwallawa a jihar Sokoto, amma da yake bala'i ya ishe su ba su ma damu ba. Hassana ba tunanin da take sai ina za ta samu kuɗi domin nema wa 'yar uwarta lafiya. Kasancewar mijinta matalauci ne na gani na bada misali, domin suna karin safiya suna tunanin abin da za su ci da rana. Ɗakinta babu abin siyarwa balle taɓatar. Da wannan ta iso gidan kaka, ko da ta shigo me za ta gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta farta, jikinta ya ɗauki rawa, zuciyarta na neman fitowa daga ƙirjinta saboda tashin hankali. Hannuwanta na wani irin jijjiga kamar za su cire daga gabanta. Rukayya ta yi baya domin ba ta da lafiyar riƙe wuyan addanta. Sai dai sosai take wanzar da bakin kuka a zuciyarta, tana ji ita ma za ta mutu idan wani abu ya samu uwarta kaka. Kasancewar haifarta ne kawai bata yi ba, amma ta nuna mata soyayya irin ta uwa da ‘yarta. Hassana kuwa rungume kaka ta yi, hancinta da bakinta na zubar da ruwa. Cikin wani yanayi take girgiza kai ba tare da ta farta komai ba. Sai da suka shafe mintuna 30 cikin madaukakin bala'i ga zukatansu, kafin daga bisani Hassana ta miƙe ta daga kai sama. Hawayen jini na malalowa daga idanuwanta suna shiga kunnanta. Fitina ta ishe ta, ta rasa me za ta ce wa Allah. A hankali ta soma dawo da kanta ƙasa, ta dubi kaka, ta dubi Rukayya. Bata yi aune ba ta ji ta wani rushe da kuka mai jawo hankalin makota da ɗarsawa zuciya mummunan al'amari ya faru. Kafin buɗe ido da kiftawa, magidanta guda uku da ke shirin shiga masallaci don gabatar da sallar azahar suka yo gidan. Rasa gane tsakanin Rukayya da kaka wane ne ya karɓi kiran Ubangiji, kasancewar babu mai shakar numfashi da fitarwa a cikinsu. Ba tare da shayin komai ko duba martabar aure ba, Hassana ta yi wa wani dattijon runguma tana faɗar, "Don Allah ku taimake ni, ku duba min me ya samu kaka, wallahi kwakwalwata nema take ta hautsi ne da jini. Ku agaje ni ku sanar min gaskiyar abin da idona suka gani, domin zuciyata ta yi amanna ƙarya suke yi." Duk da zaman su maza masu kaifin hankali sun girgiza, da ƙyar wani ya isa ga kakar ya ce, "Allahu Akbar, hakika alkawarin Allah gaskiya ne, Hajiya ta riga mu gidan gaskiya." Bai da karasawa ba ta kankame dattijan ta saki wani irin karaji game da doguwar suma. Ita ma Rukayya cak komai ya tsaya mata. Sosai take kurma ihu cikin zuciyarta tare da faɗin istighfari. Yayin da mazan duka uku suka rasa turin dafawa domin tashin hankalin da suke gani ya girma kwakwalwar ɗan adam. Sun daɗe shiru kafin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mu je mu yi sallah." Bayan sun idar aka kira mijin Hassana ya ce gashi nan zuwa. Har la'asar ana jiransa sannan ya taho. Bayan ya zo aka shaida masa halin da ake ciki cewa kaka ta bar duniya. Tamkar saukar aradu haka ya ji maganar, domin bai wani jima da fita ba, har take cewa ya yi haƙuri da matarsa kuma ya je gidan Alhaji Muktar ya kirawo Hassana domin lokaci ya yi. To shi bai tsammaci lokacin mutuwa take nufi ba, shi yasa ya shiga sabgar gabansa. A zahiri kuwa hawaye ne suka dinga kwararo masa. Zama ya yi sosai yana faɗin, "Yanzu babu kaka, da gaske babu kaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafaɗarsa wani ya dafa da cewa, "Ka yi haƙuri, domin yanzu kai ne shaƙiƙinta, kuma wanka za a yi mata a ɓoye kamar yadda shari'a ta tanada." Yana faman kuka ya miƙe suka shiga ciki. A gaggauta aka yi mata wanka aka shirya ta cikin yadi faritas, wanda komai izzarka a duniya ita ce suturarka ta ƙarshe, la haula wala quwwata illa billah. Aka sa ta cikin makara bayan addu'o'in samun rahama ga Ubangiji. Lokacin kuma Hassana ta farfado da la haula wala quwwata illa billah, ta rungume makara da wani irin kuka mai karya zukata. Can ta ja majina da ƙarfi sosai ta ce, "Ya Allah, ka amshi raina nima. Kaka, me yasa kika rasu? Kaka, wa kika bar wa mu? Me yasa nake rayuwa a wannan bakin wuni? Yanzu shikenan mun rasa ki, mun rasa baffanmu da ummanmu. Me yasa muka rasa ki a wannan lokacin, kaka? Ya Rabbi, ka aiko min manzon mutuwa kafin imani na yayi rauni na butulce maka." Gidan gabaki ɗaya ya karaɗe da kuka, tausayin Hassana ya kama kowa, da ƙyar wani malami ya ce, "Haba Hassana, matsayinki na musulma kamata yayi ki bambanta kanki da arna, ki tawakkali ga Allah domin ya fi mu sanin dalilinsa na karɓarta."
Hannuwanta na wani irin rawa, ta soma janye su daga riƙon da ta yi wa makarar, ta girgiza kai da cewa, "Shikenan kaka, ku buɗe min fuskar ta inganta. Yanzu shikenan, idan kuka tafi babu tabbacin za mu ƙara haɗuwa. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, Allah na tuba Ubangiji na." Idan malamin ta tare da ƙwalla ya buɗe fuskar kaka. Cikin wani hargitsi ta ce, "Ya Allah, Allah ka gafarta wa kaka, Allah ka ji kan kakata." Bayan wani lokaci sannan aka ɗauke ta. Har za a fita ta bi makara ta riƙe gam, jikinta na bala'in rawa. Masu niyyar fita da gawar suka tsaya cak ba tare da aiwatar da komai ba, kamar shafewar daƙiƙa 62 mijinta ya yi ƙarfin halin kama ta ya sa a cikin gida. Tausayinta na fusgarsa sosai, cikin jimami ya ajiye ta ya fita domin raka kaka gidanta na gaskiya. Bayan an kai ta an dawo, kamar yadda aka saba tsakanin maza yi wa juna ta'aziyya da addu'ar Ubangiji ya kyautata tamu idan ta zo. A nan ma haka abin ya kasance, daga bisani suka yo cikin gida, ganin halin da Hassana ke ciki sai su watse zuwa neman abin da za su ci, domin yau ɗin an wayi gari ne da zaman makoki, idan baka da shi baka samu a yi maka. Idan kuka ga ana cunkoso ana kafa manya-manyan rumfuna da sunan ta'aziyya, to babu shakka mai hannu da miya ne ya bar duniya. Ko da suka shigo gidan, kallon kallo aka hawi, saboda sai yanzu kowa ya fahimci halin da Rukayya ke ciki. Da farko an ɗauka raɗaɗin mutuwa ne, yanzu kuma an fahimci wani abu mai ɗauke numfashi game da ita. Haka suka tsatsaya cikin wani ɗinkakken shiru kafin wani ya katse shirin da cewa, "Kun ga me nake gani jama'a?" Mijin Hassana ya ce, "Tambayar da ta cika min ruhi da zuciya kenan nima. Ba ma kama bace, in ji wani doctor, ana samun haka, amma gaskiya ni kaina ban taɓa cin karo da mai fita kamar wannan ba." Tare bakuna uku suka maimaita, "Ana samu tururuwa ta yi gida a ƙoƙon kan ɗan adam?" Amsa ya basu da sosai ma ana samu, gami da ɗora guntuwar nasihar cewa ai abubuwan Allah sun sha gaban mamaki, idan ka ji kana kokonto to babu shakka imanin ka yayi rauni ga al'amarin Ubangijinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aka hawi. Lokaci ɗaya jimamin Rukayya ya soma dishe kaifin mutuwar, tunda ita mutuwa an saba ganin ta ta kowace siga. Haka dai kowa ke tofa albarkacin bakinsa akan fitar tururuwa, yayin da wasu suka kasa kame harshensu da cewa Rukayya dai abin da ta shuka ne take girba tun ba je ko ina ba. Haka dai suka watse da faɗar Allah ya bata lafiya ba tare da sun yi ta'aziyyar ba. Kana babu wanda ya tunanin taimakon Rukayya akan lalurarta, tunda duk unguwar nan an san ba su da shi, su fakirai ne. Gidan yayi shiru tamkar babu kowa, duk da cewa mijin Hassana na zaune a gefenta yana jiran tashinta. Sai da yamma likis Hassana ta farka, bata koya ya buɗe idanuwanta ba. Ranta yayi azababban baki, babu dukkan farin ciki a cikin zuciyarta. Ji take yi ina ma Azra'ilu ya zare mata ranta ta ji salama. Ina ma bata cikin jerin waɗanda suka ga yammacin bakin wunin yau, ina ma ta zamo mantuwa abin mantawa a cikin ahalinta. Sautin muryar mijinta ya katse mata tunanin da ke yamutsa mata ƙwaƙwalwa. A hankali ya ce, "Hassana, wannan jarabawa ce daga Allah, ki yi haƙuri, kukan nan ya isa, ba zai taɓa dawo da kaka ba." Ba tare da buɗe ido ba, can a ƙasar ranta ta ce, "Ban fara kuka ba Nasir, ban fara kuka ba. Domin ina kukan ciwon ‘yar uwata da raɗaɗin talauci, sai ga mai gaba ɗaya. Asarar ran kaka ba ƙaramin koma baya bane a gare mu, mun yi rashi mafi girman rashi, mun yi asara mafi girman asara a rayuwarmu. Ta ya za a yi min wasiyar in daina kuka?" Bata iya faɗar abin da take so ba, kuka ya ƙwace mata mai sauti da ban tausayi. Kana a daidai lokacin Rukayya ta farka da faɗin Allahu Akbar a zuciyarta, kasancewar rayuwa ta zame mata kuyangar kunci. Sosai zuciyarta ke birgima da roƙon Allah ya zare ruhinta, domin gab take da rasa imaninta. A wannan karan tana jin ba za ta iya tawakkali ba, ƙaddarorin sun isa haka. Rayuwa dai haka ta tafi, babu daɗi sai mugun kunci da neman rasa imani ga zukatansu. Bayan kwanaki 2 da rasuwar kaka, Hassana da Rukayya sun gode wa Allah za a ce, domin fitina da baƙin bala'i sun yi shimfiɗar tabarma a zukatansu. Kasancewar su biyu ne rak ke amsa makokin sai Nasir mijin Hassana. Mafi yawan matan ma da ke zuwa ta'aziyar ganin Rukayya suke zuwa da ta yi auren kuɗi, domin wasu tun ba su fita ba suke gasa magana mai ciwo. Su ma maza ba a bar su a baya ba gurin gulmar rashin lafiyar Rukayya, kowa abin da ya yi masa daɗi yake faɗi. Wanda hakan ya samo asali ne akan ƙarancin wayewa da ya zaman dirshan ga Malam Bahaushe. Sam iliminsu bai ba su damar bambancewa tsakanin girman kai da kuma kamun kai ba. Duk suna ɗaya suke kiransa da girman kai. Gefen Hajiya Sa'adatu zahiri sai san barka, domin dai soyayya ake shekawa wadda ko a amarci ba a samu arzikin rayawa ba sai a wannan karan. Shi ma malam ba a bar shi a baya ba, domin a tsaye yake babu dare babu rana gurin ganin mulkin yarsa ya tabbata a gidan miji, domin dai a halin da ake ciki yanzu Gidan ɗan ƙasa ba kowane saƙo ne ba abin ne laya mai ɗauke da rubutun Rukayya da Muktar ba tsakanin safiya da rana da kuma dare abadan har abada. Bayan sha'i, Hassana na rungume da Rukayya tana bata ruwa da cokali wanda tana shan wani wani yana dawowa. Idan tana hawayen da ko lahira za a kai ta, ta kasa gano silar zubarsa a yanzu. Kwatsam sai ta ji Rukayyan ta ce, "Ina mijina?" Sakin cokalin ta yi da sauri ta kankame ta, baki na wani irin sarƙewa ta ce, "Rukayya, Rukayya, kin ga yadda kaddara ta zo mana ko? Kin ga mun rasa kaka ko?" Tana kuka a zuciyarta. A zahiri kuma so take ta ce, "Adda, mu yi haƙuri da saƙon Allah," amma ta kasa. Kuma cike take da muradin jin sha'anin ɗan ƙasa tunda Allah ya bata ikon tambaya. Shin butulci ya yi mata irin na mazan arewa don ya gabata da lafiya ko kuma wani abin ne ya faru da shi? Tana wannan zance Hassana cikin kuka ta ce, "Ki manta kin taɓa sanin ɗan ƙasa a tarihin rayuwarki abadan." Gabanta ne ya faɗi sosai, ƙwaƙwalwarta ta sake cewa, "Ki manta kin taɓa sanin ɗan ƙasa." Mintuna 3 sannan zuciyarta da ƙyar ta rawaito, "Saboda mai adda ya sake ni ne?" Kamar Hassana ta ji tambayoyin Rukayya ta soma labarta mata abin da ya faru cikin tsananin sauri take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta miƙa wuya, baƙin ciki ne zai zamo silar ajalinta domin a rayuwa ta ga baƙaƙen dare sau ba adadi, rayuwarta ba ta da sauran amfani. Kana yanzu ta miƙa wuya a baƙin littafi ta zo duniya da wannan daidare mai wanzajjen kunci gami da godiyar Allah ya ci gaba da tafiyar musu. Cikin dare rashin lafiyar Rukayya ta yi tsanani sosai kamar a shafe ta ko nishin ta ma baya fita. Jikinta ya yi wani irin zafi sosai, ita kaɗai ta sanya take ji a duniya. Misalin ƙarfe 3 daidai ciwo ya ƙara tsananta, babu shiri Hassana ta miƙe ta goya Rukayya. Bata ko samu arzikin sa takalmi ba. Ta bi dare tafa take babu wani tsoro, kana ko yanka ta za a yi ba ta da tabbacin ina ta dosa, ita dai ga ta nan. Can ta tana abin da kaka ta gaya mata game da al'amarin Rukayya cewa aljani ne ke son aurenta kuma sai an yi da gaske zai bar ta ta huta. Tsayawa ta yi ba tare da ta yi gaba ko ta yi baya ba. Sannan daga bisani ta yanke zuwa gurin wani malami ko zai taimake ta. Da wannan ta kama hanya, misalin ƙarfe 5:30 ta isa ƙofar gidan malam. Ta soma zirga-zirga kamar mahaukaciya. Tana wannan sai gashi ya fito da buta riƙe a hannu, cikin rawar murya ta ce, "Malam taimako, taimako malam." Baya ya ɗan ja kafin ya ce daga ina, domin yadda take maganar taimako ka san babu wanzanjen hankali a tattare da ita. Maimakon ta bashi amsa sai ta kwance goyon Rukayya tana toshe baki kar kukan da take riritawa ya fita. Kallo ya kare musu tare da murmushi a ƙarƙashin zuciyarsa. A zahiri ya ce, "Shiga ciki a baku ɗaki, ni masallaci zan shiga sai na fito." Ba tare da ta ce uffan ba ta suri Rukayya suka yi cikin gidan, gabanta na matsanancin faɗuwa, gani take yi kamar mutuwar Rukayya za ta yi ta bar ta ita kadai a wannan safiya, tunda shi Allah duk yadda ya so haka yake ikonsa, wani ni'ima kan ni'ima, wani kunci kan kunci, kuma abin da duk ya riske ka kunci ko ni'imar daidai ne. Ƙare sallar ke da wuya mai budurwar zuciyar ya shigo idan sa kira kan Hassana da ƙanwarta. Ya saki guntun murmushi iya leɓe kamar dai matashin saurayi haka yake jin kansa. Kwata-kwata baya tuna ya bawa shekaru 50 baya a duniya. Kana ya yi amanna da wuta na can na jiransa a lahira, don haka baya tunanin lahira, duniyar kawai. Duk mai kuka ya yi inda shi da ahalinsa za su yi murmushi. A zahiri kuma cike da kamewa ya yi zaman dirshin a gabansu. Hassana ta ɗan ja baya kaɗan tare da kallonsa, amma da sauri ta sauke idonta saboda kwarjininsa. Gemunsa ya ɗan ja gami da sanyaya murya ya ce, "Me yasa ba a ci gaba da kawo ta ba? Ta shanye rubutun?" Sai da Hassana ta share kwalla sannan ta labarta masa duk yadda al'amarin ya kasance, ba ƙaramin daɗi ya ji ba a zuciyarsa. A zahiri kuma ya ce, "To maganar kuɗi ne dai yanzu, domin sai an sayi turarurrukan da za a yi mata rubutu." Shiru Hassana ta yi mai ban tausayi da girgiza ruhi, daga bisani hawaye suka keto mata, sai yanzu ne take jin ciwon zuwansa a bakin littafi. Cike da rarrashi zuciyarta ta katse ta da cewa, "Haba Hassana, ki imani mana, dukkan wani abu da zai samu bawa da sanin ubangijinsa, hakanan ba zai jarabce ka ba don ya tozarta ka ba, sai da wata manufa ta alkhairi. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari, dukkan wanda kika ga ya zama wani abu sunansa na yawo a bakunan mutanen duniya, babu shakka ya yi haƙuri da manyan ƙaddarori. Daɗi baya wanzuwa haka kawai sai da jarrabawar rayuwa." Hannu ta sa ta share kwalla sannan cikin disashewar murya ta ce, "Malam, ba mu da kuɗi, amma idan zai yiwu a bashi ka taimaka ka yi mana, na maka rantsuwa zan kawo maka kuɗinka da sun shigo hannuna." Ido ya tsira mata kamar wanda zai cinye ta, sannan ya ce, "Ai ba ni ne zan yi amfani da kuɗin ba, turare za a siya, sai buƙata ta biya ake bani nawa."
Kamar wadda za ta roƙi gafara, ta haɗa hannayenta ta ce, "Malam, ba ni da shi, na ci arzikin Annabi Muhammad ka ara min, wallahi na maka rantsuwa ko gidan kakana ne zan siyar na baka abinka, idan kuma kana da buƙata sai ka ɗauki gidan madadin kuɗinka." Kamar ba zai amince ba sannan ya ce, "To ina ne gidan naku?" Ta ce, "Nan bayan layi ne, ko yaro ka tambaya gidan kaka mai surfe za a kai ka." Jinjina kai yayi da cewa, "Au, na gane gidan ma." Tare da miƙewa ya ɗauko wasu ganyayyaki ya ce, "Ungo, ki tafasa da magarya ki mata wanka da shi, kuma daga yau ba sai kin zo ba, ni zan riƙa zuwa tunda kin ce ku kaɗai ne a cikin gidan ko?" Bata kawo komai a ranta ba. Hannu na bari ta karɓa da yi masa manyan addu'o'i na musamman a rayuwarsa. Har ta kai bakin ƙofar fita ya ciro ₦1000 ya ce, "Karɓi wannan, kwa hau abin hawa." Ji ta yi kamar ta yi masa sujjada saboda girmamawa. Bai taɓa zaton malamin ya kai haka ba gurin taimako. Duk da zuzutawar da duniya ke masa akan haka, sai gashi ta gani da idanta. Muryar tana wani irin rawa ta ce, "Malam, na rasa da wacce kalma zan yi maka godiya." Cike da kamewa yana ɗaga girarsa ta dama ya ce, "Kar ki damu, yanzu lafiyar ta kawai muke nema." Da yake ita kanta na sunkuya a ƙasa ne, bata kalli fuskarsa ba, cikin sanyin murya ta ce, "To malam, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi, har abada ba za mu manta da kai ba, domin ka taimake mu a lokacin da muke tsananin buƙata." Kamar zai yi kuka ya ce, "Ku je, menene duniyar, wanda bai zo ba ma jiransa take yi." Da haka ta fito ta nufi gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade